Dama ranka ya daɗe wajen ka zan je. Sai kuma Allah ya muka haɗu anan. Dama zan je in baka haƙuri don Allah don Annabi ka yi haƙuri. A karo na biyu kenan, don Allah ka bar mu a wajen nan mu zauna.
To bari in gaya miki. Dama zuwa ne a karo na biyu don in nuna wannan ‘yar taki mara kunya. Duk abin da take ji da shi, haka ni ma ina ji da shi. Idan takamar ta ƙuruciya ce ko samartaka, to ni ma na je na sako ƙananan kaya irin na matasa na samari don ta tabbatar da cewar ba abin da ba zan iya ba. Kuma na ɗauko mata ɗan sanda, na taho da shi. Idan ta ƙi, yanzu nan zan sa a tashe ta.
Ni dai har yanzu ina ta roƙonka don Allah don Annabi yallaɓai ka yi haƙuri mu zauna a wajen nan. Ka taimaka mana.
Kina son haƙura?
Ina son ka taimaka mana ranka ya daɗe.
Ofisa.
Allah bai sa.
An ba mu dama mu yi magana.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri.
To idan kina son yin haƙura, ina da sharaɗi guda ɗaya.
Ƙetarsa ba zai yi komai.
Wanda idan kika bani wannan abin da nake so, to zan haƙura in bar ku ku zauna iya zaman ku.
Alhamdulillah, ba matsala.
Ina son ki aura mun wannan ƴar taki ba tare da sadaki ba. Wannan shine sharaɗi na. Kina mun wannan, ku je ku zauna ku ta rayuwa yanda kuke so. Amma fa in ba haka ba, akwai matsala.
Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko.
Gaba lalabai.
An tunkuɗa aka
Babu matsala, shiga mota mu je.
Yayi karko wa aka aika in ya iya shi za ya kai saƙo ita zuciya.
Me ya faru? Lafiya na ga ranki kuma a ɓace? Me wancan mutumin ya ce maki?
Ba komai.
Kuma na gan shi da ɗan sanda.
Kawai dai mun yi magana da su mun gama, yanzu mu tafi gida.
Umma, in kin san ke kika tsugunna kika haife ni. Na roƙe ki dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki gaya mu abin da mutumin can ya gaya maki.
Abin da ya ce, cewa ya wai in bashi ke babu sadaki.
Ni? A bashi ne babu sadaki.
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali.
Ko da sadaki me zan yi da shi bare ba sadaki? Amma sai na gwada mu wancan mutumin cikakke ya halakce ni wallahi.
Ki yi haƙuri, kin ji ko?
Wallahi sai na gwada mai ya halakce
Na.
Wallahi sai na gwada mu wancan mutumin ya
Ki ɗan iska bane, ki yi haƙuri, ba na son ki bishi da in kika faɗi ba kika jata matsala bane ba.
Wallahi mutumin nan bai da imani, wallahi umma, bai da imani.
In kika je yanzu ya bugan min ke ya zan yi dan Allah dan Allah.
Mugu kawai, azzalimi.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.
Shikenan naji. Amma matsawar kuna son in yi haƙuri,
Ƙarnin bauta.
sai wannan ‘yar taki ta durƙusa har ƙasa ta ban haƙuri.
A sashe guda.
Sannan zan ƙara muku lokaci don ta tabbatar da cewar abin da ta yi wauta ne kuma kuskure ne. Amma in ba haka ba, ba zan ƙara muku lokaci ba.
Wallahi, wallahi ba zan tsugunna in baka haƙuri ba. In har sai na baka haƙuri, sai dai duk abin da kai niyan yi kai. Amma wallahi ba zan tsugunna in baka haƙuri ba. Umma, ki zo mu je.
Idan muka tafi yanzu ina za mu je?
Allah yana tare da mu. Allah ba zai taɓa bari mu wulaƙanta ba. Ki zo mu je.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba.
Ƙarnin bauta. A sashe Aini guda aka karɓi.
Roƙi wata alfarma.
Alfarma? Ina jinki.
Don girman Allah ka sauke ƙudurin aurena da kake so kai babu sadaki. Ina so ka sani watan wata rana zan iya maka alfarma fa.
Alfarma? Ai babu wata alfarma da zaki min wanda ta wuce wannan. Wannan shine ƙudirina a kanki. Kuma kar ki manta, kamar yadda muka yi magana da mahaifiyarki. Idan fa kuka cika mun burina, shikenan. Kuma sai ku zauna iya tsawon rayuwarku. Kuma kar ki manta da wani abu. Yau shekarar ku nawa kuke zaune a nan kuka kasa mallakar wajen, kuka kasa tsinana wa kanku. Kuna cin arziki na, sai yanzu da na zo da ƙudiri na ki zo ki ce min in janye? Haba. Wannan shine ƙudiri na akan ki. Ina son ki bani in aure ki babu sadaki. In an yi min wannan, magana ta ƙare.
Ƙarnin bauta.
Na san baka da sauran imani ko kaɗan a zuciyarka. Wallahi da ban zo wajenka ba don neman wata alfarma. Wallahi in dai kana nan akan wannan ƙudurin naka, to ni kuma na gwammace mu tashi daga inda ka tada mu, ko da ko yanzu za mu wuce.
Haba baiwa Allah, mai da wukar. Na ce ki mai da wukar, kar ki manta, har yanzu fa kuna cin arziki na. Har yanzu zamana kuke a nan. Kuma ki zo ki ce min da kin san ina kaza da kaza. Ke dai ya kamata ki je ki sake lissafi. Wannan shine abin da kika sa in saurare ki?
Idan kuma muka tafi fa?
Za ku dawo.
Labari ya ishe ni cewa rigar su Buba sun sai da shanunsu.
Yanzu mai gida za mu?
Ka san da cewa su Fulanin asali ne. Sanda, wuƙa ko bindiga baya tasiri a kansu.
To yanzu mai gida, ta wace hanya muka musu?
Ki yi haƙuri. Ki daina kuka don Allah, kin ji? Ki yi haƙuri.
Umma, daren yau ya kamata mu bar garin nan. Mu bar garin nan kawai, daren yau ya fi. Da idan muka ce za mu bar garin nan, ido na ganin ido. Za mu tada ma maƙwabtan mu hankali ne kawai kuma mu sa su kuka. Kawai mu yi tafiyan mu cikin dare.
Na yarda da shawararki. In dare yayi za mu haɗa ya namu ya namu mu tafi, amma fa matsala ɗaya. Ke nake ji a wannan tafiyar.
Umma, ba ki da matsala da ni, zan jure. Kowace irin wahala ne na shirya ɗauka.
To ki yi haƙuri, ki daina kuka, kin ji? Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, kin ji? Bana son kina kuka, ki yi haƙuri. Me yasa kika zauna a nan? Baki je kika kwanta kika yi bacci ba. Wai ke me yake damun ki ne?
Umma, wallahi gara na bar wannan garin wanda ɗanɗanon aminci ya gushe a cikinsa. Gara in tafi can daji, kura ko zaki su cinye ni. Wallahi ya fiye mini kwanciyar hankali.
Bara na gaya miki, wahala ko daɗi babu abin da yake dawwama a cikinsu. Ki yi haƙuri.
Wannan kalmar ita ce wanda aka daɗe ana gaya mini.
Na tabbatar rayuwarmu tana cikin ƙarnin bauta.
Wannan kalmar ita ce kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa gaya wa sahabbansa. Ya riƙa ce musu kada ku yi fushi, ku yi haƙuri.
Ƙarnin bauta mai yarda kan shi an fita asiri. A mugun mutum duk ƙetarsa ba zai yi komai ba. Ƙarnin bauta. A sashe guda, aini guda, aka ƙarƙare farko, an tunkuɗa, aka hankaɗa da wani da ya yi ƙarko. Wa aka aika in ya iya shi za ya kai saƙo. Ita zuciya a rauninta ko da ba mutum ne ba. Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta. Ƙarnin bauta.
Hello Tani, ka fito kai nake jira, na shirya.